Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Ajaibi na biyu, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun tsaya a daidai inda asirin Boka Balaɗe ne tono. Bayan asirin sa ya tono, Maliku Saifu ya dube shi ya ce da shi, ya tsinan ne wannan zanubi ko muka aikata maka da har ka zo kake neman halaka mu? Boka Baɗale ne ya amsa masa da cewa, shugabana, ni dai yanzu babu abin da zan ce, sai dai ina neman ai mun rangwame, kai mun afuwa. Sai Maliku Saifu ya sake duban sa ya ce, to yanzu ina mai bujiro maka da imani, ka bar bautar wuta ka koma zuwa bautar Ubangiji maɗaukaki. Wannan kawai shine tafarkin tsira da kubutarka a wajena. Boka Baɗale ne ya ce, ai ko barin bautar wuta ba abu ne mai yiwuwa a wajena ba. Kafin ya rufe bakinsa daga wannan kalami nasa, tuni Boka Haddadu ya nune shi da ɗan yatsansa. Wani abu mai kama da gatarin aradu ya fita daga hannunsa ya doki ƙirjin Boka Baɗale ne, ya keta shi biyu, ya faɗi matacce a bayan ƙasa. Nan take wannan birni ya ɓace ɓat, suka wanzu a fili, sannan suka ɗunguma suka koma zuwa cikin birnin su na Qal'atu Jabali, suna masu farin ciki da komawar Boka Haddadu zuwa gare su. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bayan wasu 'yan kwanaki da yin wannan, wata rana ana zaune a fada ana fadanci, sai Damare ya duba zuwa Boka Haddadu ya ce da shi, ya Haddadu, ka tuna fa cewa kafin tafiyar ka zuwa Iskandariya kai mana alƙawari akan cewa idan ka dawo zaka kai mu zuwa taskarka har mu rabota da samu dukiya daga cikin ta. Saboda haka yanzu ina mai tunasar da kai akan wannan alƙawari naka. Boka Haddadu ya dubi Damare ya ce da shi, ya ɗana, ai ina sanar da wannan alƙawari da na yi muku ba mantawa ne ba, kuma yanzu a shirye nake da duk sanda kuka shirya zan kai ku wannan taska. Da haka sai Damare ya juya zuwa ga Maliku Saifu ya ce, ya babana, ina kira a gare ka da kai umarni da ai shiri mu yi hawa har mu tafi yanzu, Haddadu ya kai mu zuwa wannan taska tasa. Maliku Saifu bai musu ba, nan take umarni aka hawa suka tafi zuwa taska Haddadu. Can bayan sun yi tafiya mai nisa sai suka zo gindin wani dutse mai tsayi da girma, kai ka ce wasu birane ne guda shida manya aka ture su guda. Da zuwan su gindin dutsen sai Boka Haddadu ya dubi Maliku Saifu ya ce, ya shugabana, wannan dutsen shine taskartawa. Sannan ya saɓi hanhama, ya saɓi dandama, ya saɓi wasu kalamai irin waɗanda ƙwaƙwalwa ba ta fahimtar su. Can sai ya nuni zuwa ga dutsen nan da ɗan yatsansa, sai kawai dutsen ya tsage, wata hanya ta samu a tsakaninsu. Boka Haddadu ya dubi Maliku Saifu ya ce, ku zo mu shiga wannan taska ya shugabana. Haddadu ya wuce gaba, Maliku Saifu da jama'arsa suka bi shi suka kutsa cikin wannan dutsen. Da shigarsu sai suka iske cikin ashe babban wuri ne tamkar birni. Suka ga nau'i nau'i na dukiya iri daban-daban zube burjik a wannan waje. Wani ɓangaren tarin dinare ne, wani azurfa fara, wani ja, wani ɓangaren kuma lu'ulu'u ne dan kam gasu, wani kuma zabarjadi, wani yakutu, wani kuma dutsen murjani ne ja da fari. Kai a taƙaice dai duk wani nau'i na dukiya zaka iya ganin sa a wannan waje iya hangenka. Dukiya ce ga ta nan bila adadin, wanda yawanta ba za su kididdigu ba. Jama'a da suka wanzu cikin mamaki da ɗimuwa saboda ganin tarin wannan dukiya. A wannan lokaci Maliku Saifu ya duba zuwa ga Haddadu ya ce da shi, ya Haddadu, haƙiƙa kana da sha'ani mai girma. Yanzu na ƙara gazgatawa da cewa a nan duniya babu wani boka da zai iya sana'anta wata taska kamar wannan, kuma ya sa hadimai su tara irin wannan dukiya cikin ta. Kai wannan taska da girma take, wannan ai ta hau birni ma girma. A sakamakon wannan kalami na Maliku Saifu, zuciyar sauran malamansa sai ta sosu, suka saba hasada cikin zukatansu, amma ba su bayyana ba. Boka Haddadu ya dubi Maliku Saifu ya ce, ya shugaba na, haƙiƙa wannan magana ta gaskiya ce, domin ko a cikin wannan taskatawa akwai wani birni yana nan gaba, wanda kuma wannan birnin ya fi birnin ka na Qal'atu Jabali girma da ƙawa da yawan gine-gine. Jin haka sai Maliku Saifu ya ce, to ai ko ya Haddadu, ya kamata yanzu ka fara kai ni wannan birni tukuna ne kallo, in ya so daga baya na dawo mu ɗebi dukiyar mu tafi. Boka Haddadu ya wuce gaba, suka ɗunguma suka bi shi a baya, suka ci gaba da tafiya cikin wannan taska. Suka yi ta tafiya har suka isa birnin, suka shiga suka yi ta kewaya cikin birnin nan suna kallo daga gine-gine da abubuwan mamake-mamake da ƙawa da suke cikin wannan birni. Haka suka wanzu cikin wannan hali har magariba ta kawo kai, inda anan suka yanke shawarar su zauna su kwana a wannan birni har zuwa wayewar gari sannan su fita. A wannan lokaci sai Boka Haddadu ya shigar da su wata ƙatuwar shigifa wadda aka shimfiɗe ta da dardumai da kilai sai masu laushi suka zauna. Jama'a da suka shagala da kallon irin kawar da aka yi wannan shigifa, domin saman shigifar an ƙawata shi da launuka iri daban-daban, ga wasu fitulu na ƙawa, kowace tana ba da haske da wani launi daban da na 'yar uwarta.
Sannan kuma bangon wannan shigifa duk ko ina a shafe yake da ruwan narkakken dinare ja. Ga zanen ado jikin kowane bango wanda aka zana shi da ruwan azurfa fara da ja da ratsin yakutu. Ga labulaye na farin alharini a kowace ƙofa da taga da take wannan shigifa. Kan kowace kusurwa kuma ga wasu 'yan akusa na jan dinare, ƙanshin turaren ambar da muski na tashi daga cikin waɗannan akusa. Wannan dai shigifa ta ƙawata mutuƙa. Nan fa boka Haddad ya umarci hadimansa aka yi ta shigo da abinci iri daban-daban da abubuwan sha, suka ci suka sha suka yi hani'a. Bayan an gama cin abinci, boka Haddad ya ce kowa ya fita ya zaɓi gidan da yake so ya kwana. Nan take jama'a duk kowa ya fita ya kama gidan kwana. Boka Haddad da Maliku Saifi su biyu suka zauna za su kwana a wannan shigifa. Bokan ya Akila da Barnuhu suka zaɓi gida ɗaya, a nan za su kwana, domin ku sun kudurce hassada da makirci a zuciyoyinsu. Bokan ya Akila da Barnuhu suka zauna suna hira. Cikin wannan hira tazo sai Akila ta ce, ya Barnuhu, kaga da muna murna mun kashe Haddadu, darajar mu wurin Maliku Saifu za ta dawo kamar yadda take da, kuma kaga gashi ya dawo, kuma gashi Maliku Saifu ya ci gaba da fifita shi akan mu, ya ma manta da mu. Kaji dai irin yadda ya riƙa yabansa shigo mu wannan taska. Barnuhu ya ce ina ji mana. Yace kai ni dai wannan abu yana damuna, kuma gashi babu yadda za mu yi domin ku Haddadu gaba ɗaya mu ya gagare mu. Akila ta ce ai ku ni babu makawa sai na san duk yadda zan yi na hallaka Haddadu. Bar ma yanzu ka gani, domin ku yanzu na tuna da wani aljani hadimi na, sunansa Kildiyu. Shi ma Kildiyu ya kasance boka ne daga cikin bokayen aljanu. Nan take Akila ta ɗauko wani ɗan ƙaramin allo daga cikin jakar bokancinta ta goga shi. Nan take wannan bakin aljani Kildiyu ya bayana a gaban su, yace gani ya shugabata. Akila ta kwashe labarin duk abin da yake damun su ta ga Kildiyu, ta kuma nemi ba su shawara hanyar da za su bi ko kuma ya taimake su kashe Haddadu. Da Kildiyu ya ji wannan muradi na Akila sai ce da ita, ya shugabata, ki sani cewa Haddadu ya kasance boka ne mafi girman sha'ani bisa tafarkin bokanci. Dan haka babu wani boka kamar sa daga bokayen mutane da aljanu a wannan zamanin. Saboda haka ko kin ga dai ba ni da ikon yin wani abu gare shi, domin ko a gaban sa ba zan iya wanzuwa ba. Sai dai taimako ɗaya da zan yi miki. Taimakon kwa shine, sai Kildi ya ɗauko wani ɗan ice daga jakarsa ya bata. Yace kin ga wannan icen guba ne gare ku ƴan adam. Kildi ya ci gaba da cewa to na sani cikin binciken bokanci na cewa boka Haddadu ma'abocin yawan shan ruwa ne, wanda saboda wannan ɗabi'a tasa ko daga bacci farka baya fara neman komai sai ruwa. Saboda haka ya zamo duk sanda zai kwanta bacci yana ajiye kofin ruwa a kusa da shi, ta yadda da ya farka daga barci sai ya ɗauki ruwan na ya ɗan kurɓa ya koma baccinsa. Yanzu kin san dabarar da zaki? To idan yana barci ki je ki sa masa wannan ɗan icen a cikin ruwan nan da yake ajiyewa domin shan sa. Da kin sa icen a ciki zai narke, kuma ba zai canja launin ruwan ba. Ba makawa ko idan har ya sha wannan gubar sai ya halaka, domin ku tana da ƙarfi matuƙa. Ya kare da cewa to wannan kawai shine taimakon da zan iya miki, sai an jima. Kildiyu ya tashi ya tafi. Bokan ya Akila da Barnuhu suka wanzu cikin farin ciki da wannan gudunmawa da Kildiyu ya basu. Suka ci gaba da hira suna jira dare ya ƙara nisa su je su aiwatar da wannan makirci. Can bayan dare yayi nisa, Akila da Barnuhu suka fito suka bi duhun dare ba tare da wani ya gansu ba, har suka shiga cikin shige nan da Maliku Saifu da Boka Haddadu suke. Suka gabata cikin sanda suka iske su kwanci sun yi nisa a cikin barci, ga kuma wani kofi na gilas cike da ruwa daga gefen kan Haddadu. Aiko da ganin wannan kofi sai Akila da Barnuhu suka ƙara gazgatawa da maganar da Kildiyu ya gaya musu. Nan take Akila ta lallaba ta sa ɗan icen na a cikin kofin nan. Sakawa take da wuya icen ya narke ya bi ruwan. Suka juyo cikin sanda suka samu wani ɗan saƙo suka laɓe suna hangen su suna kwance suna ta sharar bacci. Ubangiji mai yadda ya so, mai iko bisa dukkanin wani lamari, wanda da ya dasa dukkan wani lamari yake tabbata, wanda shi yake ɗeba wa rayi wa'adin iya kwanakin da zai a duniya. Wa'adin yana cika babu makawa sai wannan rayi ya koma zuwa gare shi. Can zuwa wani lokaci sai Haddadu ya motsa ya juye cikin magagin barci, ya lalubi kofin nan ya ɗauko shi ya aza shi a bakinsa ya sha wannan ruwa. Sannan ya maida kofin ya ajiye shi ya koma zuwa baccinsa. Can Akila da Barno suna laɓa suna hangensa suna gani ya sha wannan ruwan. A ko daga ne ya sha ruwan nan sai suka dubi juna suka yi murmushi suka juya suka fita suka koma zuwa ginin da suke. Tun bayan wani ɗan lokaci guban nan fa ta motsa, Haddadu ya farka daga baccin sa gigice a galabaice, domin ko gubar ta riga ta ratsa shi ta ci ƙarfin sa cikin bacci. Ya kama kakari yana murƙususu, wanda a sakamakon haka Maliku Saifu ya farka daga baccin sa ya ga Haddadu cikin wannan hali. Maliku Saifu hankalinsa ya matuƙar tashi, ya kama Haddadu ya rungume shi yana kuka yana cewa ya Haddadu, Me kuma ya same ka haka? Haddadu cikin murya mai rawa ya ce, ya shugabana, sai dai kai haƙuri, domin ko yanzu babu makawa ina gab da ajalina. Zan koma zuwa ga ubangijina, domin ko wa'adin kwanaki na a duniya sun cika. Ya ci gaba da cewa, ya shugabana, ka riƙi jakar bokanci na, kada ka saki ka danka ta ga kowa, sai wani yaro yana nan za a haife shi nan gaba daga cikin zuriyarka. To idan an haifi wannan yaro, ka danka masa wannan jakattawa, za ta amfane shi, zai zamo tamkar ni wurin sha'anin bokanci. Duk wani ilimin bokanci na sai ya san shi, sai ya zamo tsara tsakanin bokayen mutane da aljanun duniya, duk sai sun sallama masa. Ya ƙara da cewa, ya shugabana, bayan na mutu zaka ga wani gado ya sako daga sama zuwa wannan shigifar da wasu mayafai guda biyu. To sai ka jana'iza ta, ka kwantar da ni akan wannan gado, ka lulluɓe ni da waɗannan mayafai guda biyu, ka karanta min wani abu daga littafin Annabi Ibrahima, sannan ka tafi. Ya shugabana, kuma wannan abu da ya faru gare ni, ka ganni cikin wannan hali, sammu ne aka yi min ta hanyar shayar da ni guba. Waɗanda suka yi min wancan sammu su ne suka sake min a karo na biyu. Haddadi ya ci gaba da cewa, kuma ni yanzu waɗanda suka yi min wannan sammu ban riƙe su da wani hanzari ba, na yi musu rangwame, na yafe musu, ba na neman wata fansa gare su, domin kawai na san hukuncin Ubangiji ne yawan gare ni, wa'adi na ya cika. Amma in banda haka nan duniya babu wani mahaluki da ya isa ya jefe ni da wani sharri, kowanne iri ne, ya tasiri a gare ni. Kuma ba da bayan haka ne musu wannan rangwame ne domin ku su ma masoya ne gare ka, wanda ta sababin ƙaunarka ne ma yasa su kai min wannan sammu. Maliku sai fa cikin fushi ce, Haddadu, in kai musu rangwame to ni ban yi musu ba. Ka gaya min ko su waye suka aikata maka wannan aiki har na nemi fansaka gare su. Kai ko da ƴaƴana ne Damara da Nasaru da Bolaki ne suka aikata maka wannan aiki, na rantse da girman Ubangiji makaɗaici, ɗayan su ba zai ƙara wanzuwa a doron ƙasa ba yana raye daidai da sa'a ɗaya daga wannan lokaci ban sadar da shi zuwa ajalinsa ba. Saboda haka yanzu ka sanar da ni ko su waye. Ai ina tuna a wannan lokaci Haddadu tun rai halinsa ya mutu, bai sani ba yana ta wannan alwashi. Da Maliku sai ya ji bai amsa masa ba, sai dan girgiza shi, ya fahimci cewa ya mutu, sai ya kuka, ya kuka matuƙar kuka game da mutuwar Haddadu. Ga kuma baƙin cikin bai san waɗanda suka kashe shi ba, balle ya ɗaukan masa fansa. Haka dai yawan zurin guma da gawa Haddadu yana ta kuka tsawon wannan dare har zuwa wayewar gari. Bayan da gari ya waye, jama'a suka fito suka iske Maliku sai fa cikin wannan hali, duk suka wanzu cikin tashi jimami. Maliku sai ya jana'iza sai ya aikata duk kamar da Haddadu ya bar masa wasiyan nan. Bayan ya gama ya ɗau jaka Haddadu ya rata ya wuce gaba, jama'a suka bi shi a baya da nufin za su fice daga taskan nan. Ai ba su ma fito daga cikin birnin nan ba, sai kawai suka riƙa jin tsawa daga sama ba kakkautawa. Ƙasa ta riƙa girgiza tana kekkecewa, duk suka ruɗe, suka kidime, suka rasa hanyar ma da za su bi su fita daga wannan birni. A wannan lokaci da Maliku Saifu ya ga suna nema su halaka, sai ya ɗaga hannuwansa sama ya sabo wata addu'a yana neman taimako da kuɓuta daga Ubangiji. Ai ko bai cika wannan addu'a tasa ba, sai kawai ga Annabi Halliru alayhi salam ya bayyana a gaban su, ya musu sallama. Yau Maliku Saifu bishara da ya riƙe rigarsa, su kuma jama'a kowa ya riƙe ta dan uwansa. Nan take Maliku Saifu ya kama rigarsa, Damaru ya kama rigar Maliku Saifu, shi kuma Nasara ya kama tasa, shi kuma Misra ya kama tasa, shi kuma Bolaki ya kama tasa. Haka dai har sai da ya zamanto kowa ya riƙe rigar kowa. A wannan lokaci sai suka ga wani duhu ya wanzu gare su wanda har ya kai ga ba sa iya ganin komai. Jim kaɗan sai kuma suka ga haske. Sai suka ga ai ma har sun fito daga taskar, kuma suka nemi shehin suka rasa. Sai suka godiya ga Ubangiji suka koma zuwa birnin Qal'atu Jabali. Bayan wasu shekaru wata rana Maliku Saifu yana zaune bisa karagar mulkin sa ana fadanci, sai tunanin Iluru ya faɗo masa a cikin zuciyarsa. Sai ya duba Akila ya ce, ya Akila, shin ba kwa binciko min halin Iluru ba kwa? Domin tun da ya tafi zuwa masarautarsa shekaru sun yawaita, bai zo ya ziyarce mu ba kuma bai aiko ba. Ni kuma na shagalta ban tambayi labarinsa ba, shi da matarsa Akila. Rufe bakinsa ke da wuya sai kawai ga Iluru ya shigo fadar, ya gabata zuwa gaban Maliku Saifu ya gaisuwa ya sumbaci hannunsa sannan ya zauna. Maliku Saifu ya ce, Iluru, yanzu nan nake zancen ka, nake cewa tunda ka tafi shekaru sun yawaita ba ka zo ka ziyarce mu ba, sai kuma ga ka zo. Ya in ce ko dai lafiya? Iluru ya ce, ya shugabana, kai sani cewa a ranar angwancin mu da Aisha tun a wannan daren ta samu ciki. Bayan tafiyar ku ba daɗewa sai ta haifi wani yaro namiji wanda yake kan gane zamanin sa bisa ga wata baiwa da Ubangiji ya wannan yaro. Shi wannan yaro da aka haife shi sai na sa masa suna Afashata.
Ya ci gaba da cewa shugabana, wato shi dai wannan yaro Afashata an haife shi da hannuwa guda uku, bayan hannuwa guda biyu irin na dukkan sauran aljanu. To shi wannan yaro yana da wani ɗan ƙaramin hannu a tsakiyar ƙirjinsa, kuma shi wannan hannu ba kamar sauran ba ne, domin shi wannan yana kama da ƙarfe kuma yana ɗauke da wasu zanen hatimai da ɗalasumai masu yawa a jikin wannan hannu. Iluru bai gushe bai ci gaba da cewa kuma shi wannan yaro yana magana da wannan hannu da yake ƙirjinsa, ya umarce shi da ya aikata masa duk wata buƙata tasa. Yana umartar wannan hannu ya kamo masa aljani komai taurin kansa. Wannan yaro ya aikata masa abin da ya so. Shi wannan hannun da yana rikidewa ya juye zuwa duk wani abu da yaron ya umarce shi. Kuma hannun yana ɓata dukkan wani dako da tsahun bokaye ta yadda ba za su yi tasiri a kansa ba. A sakamakon haka yanzu dukkanin aljanun nahiyar masarauta ta sun sallama wannan yaro, domin sun tsorata da lamarin wannan hannu da yake ƙirjinsa. To bayan shi kuma Akisa daga baya ta kuma haihuwa, ta haifi tagwaye mata kyawawa. Muka raɗa musu sunaye Kasakisiya da Basabasiya. To abin da ya faru bayan wasu shekaru, sai shi Affashata ya nemi izini na ni da uwarsa Akisa cewa yana so zai fita ya zaga duniya ya kallo har ya fahimci yadda take. Sai muka yi masa izini, muka ce da shi ya je, idan ya gama yawansa ya zo nan wurinka ya zauna tare da kai, ya zamo daga cikin rundunarka, ya riƙe maka hidima. Bayan Affashata ya tafi, wata rana sai muka nemi kannan nan nasu guda biyu, Kasakisiya da Basabasiya, muka rasa sama ko ƙasa, ba mu san inda suka shiga ba. Ya ci gaba da cewa hankulan mu suka tashi game da batan waɗannan yara, muka baza aljanu suka watsu cikin duniya neman su, amma ina har yau ko labarin su ma ba mu samu ba. To kaji wannan shi shagaltar da mu ga jinkirin zuwa ziyartarka. Maliku sai fiye matuƙar farin ciki da jin labarin ɗan ƴar uwarsa Afashata, ya kuma yi baƙin ciki da batan Kasakisiya da Basabasiya. A wannan lokaci ba sai aune ba, sai kawai suka ji wata tsawa daga sama, sai suka hango wani aljani daga sama yana saukowa. Ko da Iluru ya duba sai ga cewa ai ɗansa ne Afashata yake tafi. Sai yau Maliku sai bishara da cewa ai wannan ba wani ba ne tafi, ɗana ne Afashata da nake baka labari yanzu. Ko da Afashata ya sauka, sai ubansa Iluru ya gabata zuwa gaba gare shi. Da Afashata ya ganshi sai ya sumbaci hannunsa ya ce ya babana, ya kuma na ganka a nan? Iluru ya amsa masa da cewa ya ɗana, nan ai shine birnin shugabana Maliku Saifi, dan uwan mahaifiyarka da muke baka labarinsa, kuma muka umarce ka da ka zo kai masa hidima. Iluru ya kama hannun Afashata ya gabatar da shi gaban Maliku Saifi. Afashata ya faɗi ya gaisuwa gaban Maliku Saifi, ya kama hannunsa ya sumbata ya ce ya Amina, hakika labarin ka ya wanzu gare ni cewa kai ɗan uwan uwata ne na shayarwa, kuma ubana hadiminka ne tun farkon rayuwarka, wanda daga baya ka mutunta shi, ka yanta shi, kuma ka alƙawarta masa aurar da ƴar uwarka gare shi, wato uwata kenan Akisa. Inda wannan alƙawari ya zama tafarkin ɗaukaka gare shi, ya kai ga matsayin mulkin aljanan duniya baki ɗaya. Hakika ka kyautata mutuƙa, saboda haka ni ma na zama mai ƙaunar ka tuntuni, kuma ga ni na miƙo kaina gare ka, zan yi maka hidima kamar yadda babana ya maka baya. Ni dai ga ni gare ka na cikin ɗa'a ka da biyayyarka. Maliku sai ya matuƙar farin ciki da jin wannan, ya miƙe tsaye ya sumbaci Afashata, ya kama hannunsa ya ce ya ɗana, na yi matuƙar farin ciki da samunka da kuma yadda ka amince za ka zauna nan tare da ni, kuma kai matsayinka matsayin ɗa ne a wajena, ba hadimi ba kamar yadda ka faɗa. Ya kuma gabatar da shi zuwa ga Damaru da Nasara da Misra da Bolaki, ya ce da shi ga ƴan uwanka nan. Damaru ya gabato ya sumbaci Afashata, haka na Bolaki, na haka dai aka wanzu cikin farin ciki da wannan zuwa na Afashata har zuwa wani lokaci. Can zuwa jima'a kaɗan Afashata ya juye zuwa ga Iluru ya ce ya babana, me labarin uwata da ƴan uwana, domin na rabu da ku matuƙar wani lokaci mai tsawo da ya shuɗe. Ya sanar da ni labarin su, na ji a wani hali suke. Iluru ya amsa masa da cewa ya ɗana, mahaifiyarka Akisa tana nan ƙalau, amma magana ƴan uwanka Ƙasa Kisiya da Basabisiya tun bayan rabuwarka da mu da ƴan kwanaki muka neme su muka rasa, sun riga sun ɓata. Mun yi ta yawon neman su sama ko ƙasa ba mu gansu ba har zuwa wannan rana ta yau ɗin nan. A sakamakon haka sai mahaifiyarka ta bani shawara da na taho nan na sanarwa da ɗan uwanta Maliku Saifu labarin batan su, ko ya sa malamansa su binciko mana inda suke. Ko da Afashata ya ji wannan labari sai ce ya babana, kwantar da hankalinka, da yardar Ubangiji ni yanzu zan fita neman su sai na gano inda suke, na taho da suna. Take Afashata ya sunkuyar da kansa ƙasa ya duba hannun nan da yake ƙirjinsa ya ce ya kai wannan hannu wanda Ubangiji makaɗaici ya kaddara ya fito da kai a tsakiyar kirjina, ina nema gare ka ka shirya da ni zuwa inda ƴan uwana suke. Rufe bakinsa ke da wuya sai kawai aka ga hannun ya rikide ya koma wani fuffuke ya kada.
Afashata ya tashi sama ya tafi, ganin yadda wannan lamari ya kasance ya wanzar da duk jama'ar da ke wurin cikin mamaki da al'ajabi. Can kuma Afashata ya wanzu yana tafiya cikin gaggawa a sararin samaniya yana ke tazo. Kai ka ce wata walƙiya ce yayin da take girmawa. Har ya kai kan wani tsibiri, inda anan sai wannan hannu ya rikiɗe zuwa surarsa ta ainihi. Gana haka sai Afashata ya fahimci cewa a wannan tsibiri ne 'yan uwansa suke. Sai ya sauka akan wannan tsibiri. Sauka sake da wuya sai ya riƙa jiyo muryar 'yan uwansa suna kiransa. Ya waiga ya waiga amma bai gansu ba, sai dai kawai muryoyinsu yake ji. A wannan lokaci sai fahimci lallai akwai wani dako a wannan wuri. Nan sai ya duba zuwa wannan hannu da ke ƙirjinsa, yace ya kai wannan hannu da ka daidaita a tsakiyar ƙirjina, ina mai nema a gare ka da ka ɓata duk wani dako da tsafi da yake wannan waje, 'yan uwana su bayyana a gare ni. Yana gama wannan kalami sai kawai ga 'yan uwansa Kasakisiya da Basabasiya sun bayyana a gaba gare shi, suka sumbaci hannunsa ya dube sai ce, ku kuwa akai kuka zo nan? Kun baro can gida ana ta neman ku. Ya kuka yi kuka zo nan? Suka amsa masa baki ɗaya da cewa wasu aljanu ne su biyu masu laye ɓata suka kamo su, suka kawo su nan suka aje su. Ai ko da jin haka sai zuciya Afasha ta tarzuka yace, yanzu a nan duniya ashe har akwai wani aljani da ya sai shishigi gare ni har ya nemi ya haike wa 'yan uwana. Nan fa ya duba zuwa hannun nan da ke ƙirjinsa yace, ina nufi a gare ka da ka juye zuwa sarƙa, ka fita daga ƙirjina, ka je ka ɗoro min waɗannan aljanu guda biyu duk inda suka shiga cikin duniyar nan. Nan take hannun ya juye zuwa sarƙa ya fita daga ƙirjinsa ya sama ya faku zuwa wani ɗan lokaci sai kawai ga aljannan nan biyu gurfana a gabansa. Afasha ta ya dube su ce, dama ku ne kuka sato 'yan wannan na? To ku kuma zuwa ne ku da har kuke ruɗar kanku kuke shishigi zuwa ajalinku, har kuke nema ku haike wa 'yan uwana ba tare da yaddan ba? Guda daga cikin aljannan nan cikin rawar jiki da fargaba ya ce, ya shugaba Afashata, mu dai muna neman afuwa gare ka da kai mana rangwame, domin ko mu ma dama can musulmai ne, muna bin addinin Annabi Ibrahim alayhi salam. Kaga ko in kai la'akari da haka zaka san cewa ba mu ɗauko 'yan uwanka da nufin yin wata ta'ada a gare su ba, kuma na rantse da girman Ubangiji mu ba mu ma san cewa 'yan uwanka bane, domin ko da mun sani da ba mu kusanci inda suke ba ma, balle har mu ɗauko su. Saboda haka mu da yanzu muna roƙonka da ka karɓi wannan hanzari namu har mu samu mu sanar da kai labarin sababin fitowar mu. Jin wannan kalami nasu da jin cewa su musulmai ne, wannan sai sa zuciya Afashata ta ɗan yi sanyi ya dube su ce, to na labari ne kuma sababin fitowar taku, maza ku faɗa mu ji. Aljannan ne so mu bashi labari da cewa shugabana, ni dai sunana Kalqa'ana, wannan kuma ɗan uwana sunansa Qahqana, kuma duk mun kasance hadimai ne ga wata bokanya wadda ake kiranta da suna Barkatu, domin ita ta mallaki Allahnmu. Ita dai wannan bokanya Barkatu hatsabibiya ce matuƙa wurin sha'anin bokanci, domin ita ma ta halarci makarantar Haruta da Maruta, wanda yanzu dai a nan duniya babu wani boka tsaranta sai irin kwatankwacin boka Haddadu. Tana da miji ana kiransa da suna Damarul Jada, kuma ɗanta wanda shi ma boka ne, shi kuma ana kiransa da suna Damar Yada. Dukkanin su ƙwararru ne wurin sha'anin bokanci, kuma wuta suke bautawa. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Aja'ibi na biyu, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga maki muku sallama, ko huta lafiya.